Kaga idan ka ma mutum uku, kaga ka sha kwana. Sannan abin da ke cikin buɗe baki na alkhairi, za ka iya ma mutum buɗe baki ka samu lada a azuminsa irin wadda kai a naka baka samu kamansa ba. Yawwa arama. Saboda haka za ka iya kama wani mutumin kirkin da kai kasan ya fi ka ɗa'a, in ya ɗau azumin kamamme ne daga karatun Alkur'ani sai ambaton Allah sai ayyukan alkhairi, wadda kai kamewanka da nagartarka bata kai tashi ba. Wataƙil inda za ku kai azumin a ce ka samu 1,000, shi wataƙil yana da 1,500 ko 2,000, kun gane? To in ka mai buɗe baki za a baka kwatankwacin abin da aka bashi. Kaga kai akan azumin san ka samu abin da kai akan azumin ka ma baka samu ba. To kaga idan za ka iya buɗe baki wa mutum 30, ka kai ka tashi da guda 30 ne. Saboda kar ka yi ƙasa a gwiwa. Kuma da yawa aikin alkhairi kan su wa mutanenmu sai su ɗauka sai masu kuɗi ne da su yi. A'a, ka yi iya abin da ka yi ma da ka iya. Ka san yanzu duk bayanin nan da ake, wani yana ta lissafin gun da zai je ya dinga shan ruwa waje mai kyau. Haka ne, shi bayi tunanin shi me zai yi wani ya mora, shi lissafi yake ina ne gun shan ruwa mai kyau. Jama'a mun fahimta? Saboda haka kai ma ka yi abin da za ka iya. Yana daga cikin aya, tana daga cikin ayoyin Alkur'ani da kusan kowane musulmi ya haddace, amma kaso mafi yawa kuma ba su fahimce ta ba, shine in tansurullaha yansurku. Ai ka ji kowa ma duya duya karasa. In tansurullaha yansu, shi Allah yana cewa ka taimaki addini ya taimake ka. To mutanen mu kuma suna jira ne Allah ya taimake su tukunna su taimaki addini. Shi Allah abun da ke hannunka duk kashi ka yi aiki da shi ya gani. Kai kuma kana jira yanzu sai ka samu kaza. Saboda haka zaka je ka samu anguwa an yanka fili, an share komai, an yanka filaye, kowa ya zo ya gina gidansa a anguwa. Sai a ware wani masallaci 40 by 40, shi kuma sai a yi kwamiti a dinga yawo a gari ana neman kuɗin da za a gina masallacin, amma kowa ya gina gidansa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, kowa ya gina gidansa. Wannan masallacin ne da girmansa bai wuce falon ɗaya a anguwan ba. To wannan masallacin shi kwamiti da amishi an dinga bin kan gidajen mutane da takardu, ana ce musu masallacin anguwanmu za a gyara. Kai yanzu baka ji kunya ba, anguwanku wani ya zo daga wani guye muku masallaci anguwanku, ko ba musulmai ba ne? Haka ne. To haka ne, in abu ya shafi addini to nan kowa jira yake lissafinsa daban. To Allah cewa yi ka yi aiki ya taimake ka. In tansurullaha yansurkum, in kun taimaki Allah, ma'ana kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. To ka yi ƙoƙari juhudul muqil, ka yi ƙoƙari duk kashin abun da kake da shi, kai ma ka yi aiki domin ribatan abun da ya sauwaka maka na alkhairan da ke cikin wannan wata na Ramadan. Yana daga cikin abin da ake shirya mishi a tsara mishi domin ribatan alkhairan da ke cikin watan Ramadan shine addu'a. Wata ne na amsa addu'a. Wata ne na amsa addu'a. Roƙon Allah. Ka nace, ka nace wajen roƙon Allah. Yana daga cikin mafi girman abin da za ka nace wajen roƙon Allah shine aljanna. Ka nemi tsari daga wuta. Ka nace wajen roƙon Allah ya shirye ka. Ka nace wajen roƙon Allah ya shirye ka. Ka nace wajen roƙon Allah ya shirye maka da 'ya'yanka da dukkan wadda ya sauwaka addu'arka ta je kansa. Akwai wani bawan Allah da muka haɗu da shi, muna tare da su Malam Muhammad. Mun tsaya mun yi tafiya ne, mun tsaya za mu yi wani abu, sai ya hango ni, sai ya zo muka gaisa, malam lafiya lafiya, ya ta faɗan alkhairi. Sai na ce to ku yi ta mun addu'a Allah ya shirye ni.
Ya ce kai din. Shi a lissafinsa ni irin na sha kwanan nan. To da na ga zai ɓaro min aiki sai na ce mishi ai annabi ma yana roƙon shiriya. Shi a lissafinsa na ce ku yi ta mun addu'a Allah ya shirye ni. Ya ce kai din. To haka ne masakir da gaske ne da wannan ya sa malamai suka rasa addu'ar jama'a. Kowa yana so malami ya mai addu'a, amma shi yana ganin malam bayi da wata buƙatar addu'a, kuma buƙatar da yake da ita na addu'a ta fi buƙatar ka, domin shi hulɗa yake da shiriyar al'umma. Jama'a mun fahimta? Masu karantaswa, masu da'awa suna buƙatar addu'a fiye da tsammaninka, domin duk inda tuntuɓe ya zo to masifa ce, masifa ce. Jama'a mun fahimta? To roƙon Allah shiriya, kana ce roƙon Allah ya shirye ka, addu'a game da zaman lafiya a duniya da lahira, addu'a wa ƙasa, kuna ce wajen addu'a ma ƙasar nan da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Al'amarin mutanen nan wallahi sai mun kai kokon mu wajen Allah. Ku dage da yi wa ƙasan addu'a, addu'a wa shugabanni, ku yi ta musu addu'a Allah ya shirye su ya daidaita al'amuransu. Addu'a ma 'ya'ya, addu'a ma iyaye, addu'a wa malamai, addu'a ma kowane irin al'amari duka, irin dukkan jami'an tsaro da kuke da su, ku roƙa musu Allah dace da daidaiton al'amura. Saboda haka watan Ramadan wata ne na addu'a da roƙon Allah. Saboda haka mu dage mu baza komar mu, kuma mu yi ta sa junanmu a cikin addu'a. Annabi ya ce duk wanda ya ma ɗan uwansa addu'a a bayan idonsa, to Allah zai amsa. Wato yi ma ɗan uwanka addu'a a bayan ido sababi ne na Allah ya amsa mishi. Bayan ka yi addu'an, annabi ya ce kai ma Allah zai wakilta mala'ika ya ce kana da kwatankwacin abin da ka roƙa mishi. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya riskar da mu Ramadan cikin alkhairi. Allah ya taimake mu ya ba mu ƙarfin gwiwan yin abin da ya dace. Allah kuma ya karɓa mana ya datar da mu da alkhairin duniya da lahira.